Abin takaici da almara a wani littafi su na addini, wani wai shi Salam. Salam ɗin yana cewa, kai ka ɗauka tamkar wannan ɗan uwana da muke tattaunawa Broda Shorrosh ya fito daga wanka, to da ya zare abu da ke tare ruwa a baf sai ruwan ya kwaranye, ya ce yanzu ya gane yanda ake yi a samu ruwan sama. Aka tambaye shi ta yaya, ya ce wai lokacin da Jesus ya gama wankansa a can sama, in ya zare abin tare ruwan, sai ruwan ya zubo muna a matsayin ruwan sama har da tsawa da walƙiya. A wannan bayanin shi, aka ma rungume shi aka kuma sumbace shi. To irin wannan tsari na ƙage shi ne yake ci gaba, domin kuna da fahimtar cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana yin wasu abubuwa a can sama irin yadda muke a duniya. To saboda irin wannan tsari da kuke kambabawa na ba asali ba tushe, shi sa duk wa'innan sunaye da suke kawo nakasa ko kuma wasu illoli da za a danganta ma buwayan Ubangiji sam baya cikin sunayensa, bai ma cancanta da Allah Maɗaukaki ba. Kaman cewa da kuke Allah na da ɗa, ko ku ce uban da ke sama, uba da yake raye, wanda daga baya ya kashe ɗansa saboda zunuban da mutane za su aikata, don kawai a gyara laifuffukanku wanda kuka ce yana da shi ƙwaya ɗaya. To tambaya, yin hakan soyayya ne? Wani ya zo ya ma sata, wani ya zo ya kashe matarka ko ɗanka, ya yi fyaɗe mai ‘yarka, kuma ka zauna haka ba wani rawan da za ka taka, ba abin da za ka yi sai dai kawai ka je ka kashe ɗanka, kuma ka kira hakan soyayya. To in haka ne ba a yi adalci ma tsarin shari'a da kuma tunanin hankalin ɗan adam ba. To ka gane, idan aka bi hanyar gaskiya za ka ga ayyukanka suna yin kyau. Akwai wani lokaci a ƙasar Amurka sama da mutane kashi 60 suke magana akan ba su yadda da yin jinyan cire sha'awa da ake yi kyauta ba. To tun 1975 wani da ake kira shi ma Shorrosh ya rubuta a littafin shi, sunan littafin Deliberate Palestine, ya ce yana aiki ne da 'yan mata a kowane gefensa koyaushe. To kuwa yana cikin gudanar da aikinsa, wata daga ciki, wata kyakkyawa daga cikin wayannan 'yan matan sai ta gayyace shi, shi Shorrosh ɗin, zuwa gidanta a ƙarshen sati. Shi kuma ya amince ya bi ta. Suka tafi can gidanta saboda su yi hutun ƙarshen mako. To kuwa da isar su, mahaifin wannan yarinya ya hango su sai ya ɗauki bindigansa. Kuma ko da isar su suka same shi da bindigan, sai wannan likitan ya fara bashi haƙuri. To kaga tunda su ba sa bin dokokin halayen da ke littafin su, to yanzu abin da ke faruwa kenan, kashi 61 da mutanen da suke Amerika da aka bincika suna cin gajiyan zuwa guraren da aka ware domin cire sha'awa. To ni na ce, idan ana magana addini, Kiristanci sam ba addini ba ne, ƙungiya ne na sada zumunci. In kuma kun ce addini ne, to dole ku bi koyarwar Jesus, saboda Jesus ya ce duk wanda ya tsawaita kallon mace har ya saka a zuciyarsa sun yi zina, to tamkar ya yi zinan ne a zahiri. To dan uwana da kuma ciyaman da sauran masu sauraro, duk da na san wannan darasi ne mai tsananin faɗi, amma kuma na lura da ciyaman yana ce mun lokaci na ya kure, saboda haka na gode. To jama'a, muna murna da haɗin kai da sha'awa da kuka nuna. Yanzu a karo na gaba muna da tambayoyi wajen guda 200 da za a amsa. To yanzu abin da nake so na fara yi shine zan jejjera su in kira su. Amma kuma sai dai a ciki akwai wasu wanda na ga kalaman za su ɗan bani wahala sosai. To kuwa lallai idan hakan ya faru zan miƙa ma wanda suka fi ni fahimta saboda su samu su karanta su kuma fassara mana su daidai. Kuma zan tabbatar da cewa wainan tambayoyi in an amsa na wannan a amsa na wannan a samu a daidaita su. To tambaya ta farko an tura ta ne wa Mr. Didat. Wai shin me yasa Jesus ya bar Thomas ya tsuguna a gwiwansa ya kuma ce masa shugabana kuma Allah na? To sai ka amsa muna, zan baka a minti ɗaya maka alama, a minti na biyu kuma zan tashi saya. Mun gode, tambayan shine me yasa Jesus ya bar Thomas ya kira shi shugaba kuma Allah na? Saboda shi Thomas, lokacin da Jesus ya je ɗaya ɗakin a zuwansa na farko, Thomas shi baya nan. Kuma shi Jesus ya tabbatar wa mutanensa cewa shi ɗin ne dai Jesus, ya kuma ci abinci kamar kifi da kuma masara. To sai mabiyan suna so su tabbatar ma Thomas, wato lokacin da ya dawo ya shigo suka ce shugaba ya zo ya ma ci abinci da mu. Sai Thomas ya ce sai ya sa ɗan yatsansa a ɗan yatsan shi, sannan in sa hannuna a ɓangaren shi, in ba haka ba ba zan yadda ba, akan cewa Jesus da kansa ya zo yana tare da mu. To da lokacin sun ce masa kurwa ne ko kuma aljani ne da ya yadda, saboda a wancan zamanin mutane sun yadda da kurwa da aljanu fiye da duk wani abin da za ka yi tunanin abun yadda. To kuwa Lokacin da Jesus ya sake shigowa wannan ɗakin, lokacin Thomas yana nan. Sai ya ce ma Thomas, ka zo ka riƙe ɗan yatsa na, kuma ka matso ka riƙe hannuna, kuma ka saka hannunka a gefe na domin ka samu ka tabbatar. To sai Thomas ya fahimta. Thomas ya fita daga kokwanto, ya tabbatar zahiri ne. Sai ya yadda da bayanin sauran mabiyan cewa shugaba ya zo kuma ya ci abinci a nan, kifi da masara, zuwansa shi bai yadda ba. Da yana cewa sai yayi kaza yayi kaza kafin ya tabbatar aka ce ya zo ya yi din. To sai ya gane cewa ya yi wauta. Sai ya ce wayyo Allah, wayyo Ubangiji. To a hakan kuke nufin ku ce ya ce Jesus ne Allah? A'a, wannan alama ne na kaduwa wanda mutane sukan yi. Misali, in ka ga wani abin da ya daure ma kai ko ya baka mamaki, zaka ce wayyo Allah. Misali in ce my God, ya zaka yi ka ce wannan aya a Kur'ani ne? Sai na ce wannan ayan baya cikin Kur'ani. Duk na ce my God yana nufin na ce kai Allah kenan? Kaga a'a, to wannan alama ne na kalaman motsin rai. Na gode. To tambaya ta gaba. Tambayar mu ta gaba da aka rubuto shine akan addu'an da Jesus yake yi. Wai yana so ya san dalilin da su Kiristoci suke cewa Jesus Allah ne. To wani buƙata za ta sa Allah ya yi addu'a? To a matsayinsa na Allah yana addu'a, wa yake roƙa? Dr. Suresh, ke za ka amsa. Domin jin ƙarashin amsan wannan tambayan da ma sauran tambayoyin, ku biyo mu a zango na gaba a tashanku mai tarin albarka, Jakadan Alheri TV YouTube channel, tushen haskaka rayuwa.